Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumi Sultan Abdulrazak ya gamu da rashin lafiya bayan kammala aikin hajji. An samu rahotanni cewa fitaccen jarumin fina-finan Hausa Abdulrazak Sultan ya gamu da rashin lafiya jim kaɗan bayan kammala aikin hajjin bana a ƙasa mai sarki ta Saudiya. Sultan, wadda ya shahara a masana'antar Kannywood musamman a ɓangaren fassara fina-finan Indiya, ya tafi aikin hajji ne kwana kalilan bayan ɗaura aurensa da amaryarsa Amina. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masoyansa da abokan arziki ke ci gaba da taya shi murna bisa samun aure da kuma damar kammala ibadar hajji. Rahoton rashin lafiyarsa ya fito ne daga rubutun da Abdulsamad Ishak, ɗaya daga cikin abokansa, ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya bayyana damuwa tare da addu'ar samun sauƙi ga jarumin. Har yanzu ba a bayyana cikakken nau'in rashin lafiyar da Sultan ke fama da shi ba, sai dai ana fatan Allah ya sauwake masa da dukan sauran alhazai da ke fama da jinya a ƙasa mai sarki. Jarumin shi da kanshi ya tabbatar da rashin lafiyarsa a cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram. Sultan Abdulrazak, yayin wallafa hotonsa yayin da yake kwance a asibiti a ƙasa mai sarki, ya bayyana cewa wallahi zama Alhaji da akwai wuya, wato alhamdulillahi na zama, kuma ina yi wa kowa fatan alheri, Allah ya bashi ikon zama. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.